Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji wani jigo a jam'iyyar APC ya dakawa Ganduje tsawa a Villa kan komawar Kwankwaso jam'iyyar APC. Yayin da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya rattaba hannu kan dokar kafa sabbin hukumomi huɗu a Kano. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma dan na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Rahotanni daga fadar shugaban ƙasa ya nuna cewa wani jigo a jam'iyyar APC ya dakawa shugaban jam'iyyar APC na ƙasa tsawa a Villa kan komawar Kwankwaso jam'iyyar APC. Jigon na jam'iyyar APC ya nema shugaban jam'iyyar Ganduje ya faɗi me yasa baya son Kwankwaso ya shiga cikin jam'iyyar APC. Rahotanni da muka samu daga wakiliya sun nuna cewa jigo na jam'iyyar APC ya faɗawa Ganduje cewa an shigar da korafe-korafe da yawa a kansa. Inda majiyar wakiliya ta rawaito cewa jigo na jam'iyyar APC ya ci gaba da cewa kawai Ganduje ya fito fili ya faɗi me yasa ya kullaci Kwankwaso a ransa, domin a cewar jigon Tinubu yana sane da duk korafe-korafe da ake yi akan Ganduje, amma ya naɗa shi a matsayin shugaban jam'iyyar APC, don haka babu wani kame-kame, kawai dai ya fito ya bayyana me dalilin da yasa baya son Kwankwaso ya shiga APC. A ƙarshe jigo na jam'iyyar APC ya ce sun riga sun yanke shawarar za su tarbi Kwankwaso a matsayin ɗan jam'iyya ko da kuwa Ganduje baya so. A wani hannu kuma za ku ji gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ya rattaba hannu kan wasu dokoki huɗu da suka kafa sabbin hukumomi da aka tsara domin ƙarfafa tsarin hukumomi da kuma ƙara kaimi wajen ɗorewa a faɗin jihar. Sanarwar ta fito ne a wata sanarwa da mai magana da yawun gwamna Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar a ranar Alhamis. Sabbin dokokin da aka sanya wa hannu sun tanadi kafa hukumomi kamar haka: Hukumar Kariya ta Jihar Kano, Alamar Jihar Kano da kula da talla, Hukumar Bunƙasa Fasahar Sadarwa ta Jihar Kano, Hukumar Bunƙasa Ƙanana da Matsakaitan Masana'antu a jihar. Ana sa ran waɗannan dokoki, waɗanda a hali yanzu suke cikin tsarin dokokin jihar Kano, za su zaburar da kirkire-kirkire da tallafawa ƙananan 'yan kasuwa da tsara sa hannu a tallace-tallace da inganta kariya da bayar da hidima ga jama'a. Gwamna Yusuf ya bayyana rattaba hannun a matsayin wani gagarumin mataki na tabbatar da manufofin gwamnatinsa na samar da Kano ta zamani mai haɗe da tattalin arziki. To ma sauraro, ga kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.